اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci mai albarka na 6 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma shine daidai da yammaci na 16 ga watan uku, miladiya 2024. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Almasjid al-Abyad da ke unguwar Hayin Buba, Gusau, Zamfara. Muna nan a cikin tafsirin Mu'awwidat. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Ubangiji ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Jiya muna nan akan bayanai da muke yi na wato ainihin ababen da waɗannan surori guda uku suka kunsa, musamman al-mu'awwidatain, waɗanda yake su ne aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin maganin damuwarsa, kuma ya zama da suna gare mu daga wannan lokacin mu lizimce su, domin idan irin wannan abin ya faru ko ba abin ya faru, domin a yanzu sun zama wukaya, sannan kuma sun zama ruƙuya na idan abu ya faru. Muna cikin bayani a jiya, mu yi bayani akan abin da ya shafi al-musta'an, wato wanda ake neman tsarinsa shine Allah ta'ala kaɗai. Muka ce babu wanda za a nemi tsari daga wajensa sai Allah ta'ala. A yau za mu tafi akan cewa ma'anar menene shi kuma sharri, tunda an yi magana wanda ake neman tsari a kansa, me ake neman ya tsari? Wato sharri. Shi wannan sharri din ya yake, kuma ya ake gane sharri, sannan kuma ya mutum zai kare kansa daga sharri? Wanda abu na farko daga cikin sharri shine mutum ya hana sharri wa kansa. Shi din kai din dan adam a karan kanka, to kai ma kana haddasa da sharri wa kanka, ba haka ba ne ba? Ba wai idan abu ya faru mutum ba kadai a ce ya karanta kula'uzai, ko idan baya so ya faru da shi ya karanta kula'uzai, amma kuma shi din karan kansa yana haddasa da sharri. Kaga kula'uzai ba za su yi amfani. Dole ne mu hararo irin waɗannan ma'anoni. Abu na farko, ga wa ake neman tsari? Allah ta'ala kaɗai. Dole ne mai karanta waɗannan surori ya sanya wannan a cikin ƙudurinsa a cikin addu'a. Abu na biyu kuma, sharrin wani iri ne, ta wata fuska ya fito, ta ina ya Waqi'at minhu yu'aqabu 'alayha, ko dai zunubi wanda mutum shi ya aikata su, zunubin da kai ka aikata shi, to sai wannan sharri ya afku zuwa gare ka, yu'aqabu 'alayha, sai a yi maka hukuma da wannan laifin da kai. Fa yakunu wuqu'u dhalika bi fi'lihi wa qasdihi wa sa'ihi, sai ya zama faruwar wannan ya faru ne da ta hanyar shi ya afkar da sharrin, bi fi'lihi, ga aikinsa, wa qasdihi, ko irin mummunan kudurinsa, wa sa'ihi, ko kuma irin rubuta aikin da zai yi, kai kawo da zai yi na ya afkar da sharri wa kansa. Wa yakunu hadha sharru huwa dhunub, sai ya zama wannan sharri shine zunubi, wa mujibatiha, da abin da zunubi yake afkarwa, wanda in mutum ya yi zunubi to lalle lalle wannan fitinar, wannan sharri sai ta faru zuwa gare shi. Shine mujibatiha, abin da yake wajabtar da sharri idan aka aikata zunubi. Wa huwa a'zamu sharraini, mala ya ce waɗannan su ne mafi sharrin, mafi girman sharri, wa adwamuha, kuma shine mafi dawwama. Idan mutum ya kasance yana mu'amala da zunubi, to idan sharri ya zo, to zai fa dawwama a tattare da shi, ba zai rabu da shi ba. Sai idan an bar wannan sabo din sannan za a samu waraka. Wa ashadduhuma ittisalan, kuma su suka fi tsanani a gurin haɗuwa, wato saduwa da mutum, bi sahibi, ga wanda yake, bi sahibihi, ga wanda yake irin wannan sabo. Mutumin da yake mu'amala da sabo, to idan sharri ya zo masa na wannan sabon da yake a wato ainihin aikatawa, to idan ya kuskura ya haɗu da shi, to rabuwa da wannan sharri yana da wahala. Sai ka samu mutum wata musiba ta same shi, a yi ta yawo, sa mutum komai kuɗinsa, a shiga nan a faɗa can, amma wannan abin ya ƙi rabuwa da shi. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma Allah ta'ala ya ba mutane ni'ima, amma a maimakon su riƙa bauta mashi, su riƙa gode masa. Yasa Aisha da ya ce wala zidan da ya ce wala tajidu aktharuhum shakirin, ba za ka samu da yawa yawancin su ba suna gode maka akan ni'imar da kai masu. To idan mutane Allah ya masu ni'ima ba su gode masa ba, to sai suka riƙa sharholiya, suka riƙa fantamawa, suna kutsawa a cikin laifi da banna. To in fa fitina ta zo masu, to kankare ta, a yi addu'a, a yi addu'a, Allah ta'ala ya karɓa. Saboda sai an koma a yi istighfar. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa idan musiba ta yi yawa, to maganin ta abu biyu. Abu na farko, al'inaba, mutum ya koma wa Allah, ka tuntuna mai kai wa Allah, ka daina wannan laifin. Abu na biyu shine ka lizimci istighfari. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa fa'idar istighfari ba sai ka yi itirafi na zunubi ba, ba sai ka san cewa ai jiya na yi wani laifi ba, da haka dole na lizimci istighfari. Shi ka lizimci istighfari shi karan kansa yana kore fushin Allah ta'ala, kuma yana kore wasu fitintunu da wasu sharruka da suka hau akan bayi. Yadda za ka samu yanzu abubuwan da suke faruwa na tsada da wannan da sauransu, yana da cikin abubuwan da mutane suke gudunta. An gane da kyau? Idan ka lura za ka iya cewa to ai in aka ce aiki ne na bayi ko a ce na talakawa yake dawo masu, to su shugabannin su ma ai mutanen banza ne, ba haka ba ne? Haka ake cewa, sai a ce ai shugabannin su ne suka yi kaza, ko aka cire subsidy, ko aka yi wannan, ko aka yi wannan. To ai dama shi yasa malam ya ce asharru naw'an, iri biyu. Iri biyu, kuma za mu zo mai bayani a nan ciki. Ai duk wani sharri da yake faruwa dai yakan faru ne a cikin waɗannan abubuwan da za mu karanta insha Allah. Malam ya ce wa amma sharru waqi', amma shi sharri wanda yake afkuwa, wanda ba zunubi na ko zunubin ka ba ne ba yake haddasa da shi ba, wanda yakan zo ya faru ne, ya ce wanda yake yana faruwa ga ɗan adam min gairihi, wanda ba shi ya jawo wa kansa ya faru da shi ba. Malam ya ce wa zalikal gair, wannan sabanin kansa ne, in ma mukallafin, ko kuma ya zama daga mukallafi ne, ma'ana ko daga sharrin waninsa ne. Ɗan adam shine mukallaf, wanda aka ɗora wa bauta kenan, an fahimta? A kaga ɗan adam an kallafa masa bauta, au gairu mukallafin, ko kuma wanda ba a ɗora masa bauta ba. Wal mukallafu in ma nadhiru, wanda yake mukallafi ko kuma ya zama ɗan uwansa na halitta, wato ɗan adam, kamar yan fashi da ake fama da su, yan kidnapping da ake fama da su, kaga ai nadhiru ne ko? Tunda ba kai kake kidnapping nan ba, wani yake, to amma ko sharrin ba kai kake ba kuma sai ya zo ya same ka. Ina fata fahimta. To shine abin da yake faruwa na waninka. To mukallafi shine ɗan adam, wa huwa Maka gida, ya ƙone maka kanti, an fahimta, ya zo ya sanya maka gobara, duk aljanu suna so. Kaga wannan sharri ne da ba ya faru ta hanyar zunubanka ba, ya faru ta wani kai, sharrin waninka. Ina fata an gane. To mala ya ce sharri baya fita daga waɗannan ababen guda biyu, ko dai sharrin da kai ka janyo ma kanka, ko kuma sharrin da waninka shi ya je ya jajibo maka shi. Sharrin da wani kai kan jajibo maka shi iri biyu ne. Ina fata an gane. Shi ma sharri ne da zunubi yake afkar da shi. Misali, mutane ne suke ta baɗala a cikin gari, suna ta abin da Allah ya ce kada a aikata, zinace-zinace, luwaɗi, tsafe-tsafe, kisa da sauransu. Amma kuma mutane ba su tashi suka yi wa'azi ba. To shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan azabar Allah ta zo za ta game kowa. Ina fata an fahimta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce in musiba ta zo sai ta game kowa, sannan sai a tashi kowa akan niyyarsa, sai Allah ta'ala ya hukunci. Wannan in ta zo ba ruwan Allah ta'ala, kowa za ta same shi. Ina fata fahimta. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To shine ma'anar Allah ta'ala da yake faɗa wannan magana, cewa ku ji tsoron fitinar da in ta zo fa ba waɗanda suka jajibo ta kaɗai za ta shafa ba, har ma waɗanda ba ku ji ku gani za ta shafe ku. To kaga irin wannan zunubi shi yake afkar da shi. Sai kuma sharri shi ma na waninka, wanda shi kuma zai zama kamar ɗan ta'adda ne zai cutar da kai. Kaga wannan ba zunubi ne ya je aikata zunubi ya zo ya same ka, in kai karan kanka abu ya zo ya same, ko ɓarawo ya yanke maka aljihu, ya maka sani, ya maka sata, ko a sace maka ɗa, ko a sace maka mata, ko a sace maka abin hawa. Kaga wannan sharri ne da waninka ya zo ya goga maka. Na fata fahimta. Ko kuma aljani ya zo ya ainihin sanya maka cuta, wanda duk aka samu irin wannan. To ire-iren waɗannan kaga sharrin da yake zo maka yakan zo maka ta hanyar zunubanka ne, sannan kuma sharri yakan zo ma wani ka shi kuma nau'in iri biyu ne, kuma duk an fahimci wannan. An fahimta ko? Shi ne ya ce matsalul hawami wa zawatil humati, kamar misalin namun jeji, misali dabba kura ta tare mutum ko ta canye masa ɗa ko ta mashi. Kaga wannan fitina ce da wani ka wanda ba mukallafi ba ne, su waɗannan ba mukallafai ba ne. Domin malam ya ce ko dai zama mukallafi au gairu mukallafi, to sharri yakan fito daga wajen su, kamar dangin su maciji ko dangin kunama, waɗannan sharruka ne su ma. Ina fata an gane. Kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yana sallah, sai kunama ta harbe shi, sai ce Allah tsine wa kunama, ba ta barin ma wanda yake sallah ba da tana ma wanda baya sallah. Ka duba kunama ta harbi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dole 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 ne Allah tsine mata albarka. Mu ma mun ce Allah tsine maka albarka. A rashin mutunci kenan, ƙarshen rashin mutunci da cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka kunama la'ananniya ce, da inda aka ganta za a kashe ta saboda la'ananniya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine mata albarka. Wannan cikin dabbobi kenan, kaga mukallafi da kuma gairu mukallafi. An fahimta ko? Jinsi na farko shine sharrin da kake afkawa kanka, kai da kanka zunubanka sun jajibo maka shi. Idan mutane suka yi zunubai, suka yi zunubai, suka yi zunubai da yawa, to sai Allah ta'ala ya kan kama su da ababe ne guda uku ko wasu su. Arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Haka nan ma Allah ta'ala yakan kama bayi ta hanyar ma ni'ima. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna abwaaba kulli shay. Idan mutum yayi sabo, yayi sabo, to sai Allah ta'ala ya buɗe masa duk wata ƙofa ta sabo. Shine fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai a buɗe masa ko ina. Wannan shine istidraji. To kuma istidraji babban fitina ce. Kana yin sabo kana ganin abu ne abu man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Mutum yana yin mummuna kuma Allah yana bashi abin da yake so, yana mummuna Allah yana bashi abin da yake so. Shine ma'anar Allah ta'ala. Sai Allah ta'ala ya kawace masa mugun aikin, sai ya riƙa ganin sa mai kyau, kamar aikin bid'a. Mutum yana yin bid'a yana ganin cewa abu ne mai kyau yake yi, yana ganin ya kamata a bashi lada. To ire-iren waɗannan duk suna daga cikin kamun da Allah ta'ala yake wa mutane. Da fata an gane. In muka zo gaba za mu yi magana insha Allah ta'ala akan asbabu wuqu'il fitan da suke faruwa ga mutane. Mala ya ce abu na biyu, tadammanat Ban mamaki. Wa ajma'u, kuma a cikin salo da ya fi tara dukkanin buƙatar da ake nema ta neman tsari. Wa adallahu ala al-murad, kuma suka fi shiryar da wanda yake nema akan muradinsa, akan bukatarsa. Wa a'ammu isti'aza, kuma suka fi gamewa a cikin neman tsari. Duk wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, a jiya mun karanta, ya ce ba za ka karanta wani abu da ya fi waɗannan surorin guda biyu wajen neman tsari ba, ba za ka karanta su. Su yi su faɗi su huɗu su waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na shirya da kai ga abin da ya fi su zama alkhairi ba a wajen neman tsari ba. Su waɗannan isti'aza al-mu'awwidhatayn ne, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. To mala ya ce duk wani dangi na neman tsari da mai neman tsari yake nema, to sun fi waɗanne irin surori da suka zo a cikin Alƙur'ani. Da haka ya ce bi haythu lam yabqa sharrun min ash-shururi illa dakhala tahta ash-sharr al-musta'adh minhu fihima. Babu wani sharri da ake neman tsarin sa, ake neman a samu garkuwa da tattare da shi, mala ya ce face sun shiga cikin wannan surori. Babu shi ƙwaya ɗaya ba, ba ga wani ba. Jiya mun karanta muka ce akwai aya ɗaya da take da mu'jiza a cikin su, ita ce min sharri ma khalaq. Muka ce min sharri ma khalaqa, dan adam ɗin nan ma da yake shar, yake kidnapping, yayi garkuwa, shi ma ma khalaqa ne. Eh, ba sai ka ce Allah ka ne daga masu garkuwa daga a in ka ce min sharri ma khalaqa, duk sun shiga ciki. Duk wani dangin sharri wanda ka sani da wanda baka sani ba, to yana cikin ma khalaqa din. Ba Allah ne ya halicce sa ba? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku da duk wani aiki da za ku mai na kyau ne ko mara kyau, da Allah ya halicce su. To shi yasa malam ya ce duk wani sharri da za mutum zai nemi tsari daga gare sa, to yana cikin waɗannan surorin guda biyu, ba zai fita ba. Malam ya ce a haluha fa inna suratul falaq, fa inna suratul falaq, domin ita suratul falaq tadammanat al-isti'azatu min umuri arba'atin, domin ita suratul falaq ta tattaro dangoga na neman isti'aza ƙwaya huɗu. Ahaduha, na farko, sharrul makhluqat allati laha sharru umuman, sharrun abun halitta, yan adam ne ko dabbobi ne da sauransu. Duk waɗannan kaga makhluqat ne. An fahimta ko? Mukallafa gairu mukallaf, wato waɗanda aka ɗora wa bauta da waɗanda ba a ɗora wa bauta. Waɗanda aka ɗora wa bauta mun ce ɗan adam da kuma aljanna, su ne atthaqalain, ko ba haka ba ne ba? Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Eh, su za mu sama muku lokaci mu ɗora muku a mawazin waɗanda za a auna ayyukan ayyuha thaqalan, ko waɗanda suke halittu guda biyu, masu rikirkitarwa ko masu wato ainihin nauyi. An gane ko? Malam ya ce a thani, na biyu, sharrul gasiqi idza waqaba, sharrin dare idan ya taro wato ainihin a me yake cewa duhunsa. A cikin wannan sura aya duk da ba mu yi tafsirin ta ba, wa min sharril ghasiq, ghasiq shine dare. To malam ya ce idan aka ce ghasiq ana nufin jambin layl ko a tarafi. Misali, tun daga lokacin da magariba ta yi, dare yayi, wannan sunansa dare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-layl min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad aftara as-sa'im. Kaga daga zarar aka ce rana ta tafi, to dare ne zai zo. Babu wani abu da za a cewa tsaka-tsakiya. In rana ta wuce, to dare ya shiga, shikenan. Da za a yi maka haihuwa a lokacin, to kamar yau muna wace rana? Muna Asabar. To da yau da rana za ta faɗi a yi maka haihuwa, to sunan a ranar da aka yi maka haihuwa ita ce Lahadi, ba Asabar ba. Ina fata fahimta. Da za a yi maka haihuwa gabanin rana ta faɗi, to ba ranar Asabar za ka yi suna ba. Wace rana za ka yi? Juma'a. Idan yau za ka ce yau ɗaya, gobe biyu. A gani haka yake a musulunci. Ba sai ka samu a lissafin da muke yi ba daidai muke yin sa ba. To da zarar rana ta faɗi, to sunansa dare. To amma kaga wannan dare yanzu ka iya tafiya, wani zai iya zuwa ya je mutum ya dawo. Amma in 12 na dare ya ba, 1 na dare ba, 2 na dare, to wannan shine idza waqaba. Shi yasa sai aka kawo sharadi, aka ce idza waqaba, lokacin da ya taro duhunsa ko kuma ya taro dukkanin sharrin da yake cikinsa. A lokacin da za ka samu yan fashi sun fita, masu sata sun fita, mai kaza ya fita, mai kaza ya fita. Idza waqaba din, lokacin da ya taro dukkanin bawa'iqahu, sharrance sharrancen da yake cikinsa. Wannan kenan. Ya ce na uku, a thalisu, na uku, sharrun naffathati fil uqad. Kaga a cikin wannan abu na farko, sharrin da ɗan adam yake yi, Mutane suka yi a cikin daren wanda yake faruwa. Abu na uku shine sharrin naffathati fil uqad, sharrin masu yin tofi a cikin kulli, ma'ana bokaye da dangoga ta yadda za a bi a yi wa mutum tsafi ko ya masa sihiri ko ya masa wani. Kaga ita ma ta tattaro wannan. Wato kaga ko ina ba ƙyale ba. Sharrin da za a yi maka ta fito na fito, da ta wanda za a zagayo maka ta bayan gida, da wanda za a zo ma cikin dare, duk dai surar ta tattara. Wa min sharri hasidin idza hasad. Mala ya ce arrabi'u na huɗu, sharrin hasid idza hasad, sharrin mai hasada a lokacin da ya hasada. Surar ta tattara. Eh, kaga abu na farko, abin da za a zo maka zahiri, da wanda za a zo maka in dare yayi a zo ya same ka, da kuma sharrin da in ba a same ka ta wannan ba, to sai a je a yi maka tsafi. Ina fata an gane. Da sharrin da in wannan bai faru ba, to sai a maka hasada. Ina fata an fahimta. Lokacin da kafirai Maka suka yi suka yi su gama da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abin ya gagara. To kawai sai suka je suka nemo waɗanda su ba matsafa ba, su da irin mutanen nan ne da sun kware wa sharri, sun san launin sharri. Sukan zauna sai su taru a irin su ƙungiya ta asiri, sai a ce za a yi kwana 3 ba a ci abinci ba, ba za a ci ba, za a sha kwana 3. To idan suka jefi mutum da bakin su zai kama. To sai a zo a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi taimakon a yi taimakon a yi taimakon. Dole yana cikin dangoga na hasada. Za mu zo mu karanta a nan gaba insha Allah ta'ala, da zai nuna maka cewa idan mai hasada ya yi hasada ba ta yi ba, hasadarsa tana kai shi hatta ga ya je maka sihiri. Duk wata hasada, duk wani sihiri da za a yi wa mutum a cutar da shi, to asalinsa ma da ya ce daga hasada. Dan sai ka ki mutum, sai ka je ya tare maka wani abu, sannan za ka ce a kawar maka da shi. Ba haka ba ne ba? A ofis mutum yana darakta, kana mataimakinsa, sai ka ce ya kamata ka hau kujerar ta darakta. E to shi kuma ya tare ya zo, shi bai mutu ba, shi bai ritaya ba. To sai ka ce a kawo maka da shi. Kaga hasada ce wannan. Ba haka ba ne ba? Mutum ne yana da kuɗi, yana fanta ma yana ka ji haushi, ya za a yi yanzu ya hukunta ya daina samu. To shi ma hasadar ce za ta tuko ka je kai masa sihiri. Duk wannan a hasada ita ce jagoranci. Malam ce to shi sa ba ita hasada da aka kai ta ƙarshe don ta fi kuma sharri. Wa min sharri hasidin idza hasada, ta zama ita ce sharri na ƙarshe don saboda girmanta. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
Malam ya ce fa natakallimu ala hadhihi shurur al-arba'ati wa mawaqi'uha. Za mu tattauna akan waɗannan dangoga da sharri guda huɗu da abin da yake sababar da su, wa ittisaluha bil abd, da kuma yadda suke samun dan adam, wa taharruz, da kuma neman tsari min ha daga gare su, qabla wuqu'iha, gabanin masu faru. Kasan abu guda biyu. Shi wancan da muka yi magana jiya ko shekaran jiya, muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke cewa ba yi masa sihiri ba, wai an ce a masa sihiri kamar ko kasawar Allah ce, ko bai dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce a masa sihiri ba. Muka ce wannan rashin fahimtar Alqur'ani da kuma rashin fahimtar shari'a, saboda wasu surorin ma sun faru ne saboda sun zo ne, waraka ta samu ne saboda wani abubuwan sharri da ya faru. Muka ce waɗannan surorin da ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ba, ba ma za a saukar da su ko za a saukar da su? Ba za a saukar da su. To kaga yin sihirin sai ya zame mana alheri, sai ya zama da abu biyu ne ya faru. Abu na farko, gabanin a yi maka sihiri, idan ka lizince su ba za a maka sihiri ba. Kaga an samu kaya kenan, an samu garkuwa. Abu na biyu, idan an yi maka sihirin kayan sakaci, to kuma su za a bi ta hanyar su za a bi a warware sihiri. Daga akwai matsala? Babu matsala ko shakka ba. Malam ya ce abu na farko, wa qabla al-kalam fi zalika la budda min bayani sharri. Gabanin ma a shiga wannan, malam ya ce ya kamata shi kuma sharrin a sanya yake. Ka fara gane ma me sharri. In kana neman Allah ya tsare ka daga sharri, to me sharri? Ka ma san hakikanin me sharri, sai an fara karantar da kai ma ka san sharri ne, ka gane ma menene sharri. Domin ba komai ne za ka kira ka zo ka kira shi a matsayin sharri ba. Wato kaga irin tarbiyya ta malamai, sai an fara sanar da kai ma menene abin, sannan ka nemi tsari a kansa, ka gane ta wace fuska zai fito maka, sannan ka nemi tsari a kansa. Ya ce ma huwa, menene shi, wa ma haqiqatu, kuma menene haqiqaninsa? Fa naqulu, sai mu ce asharru yuqalu ala shay'in. Sharri ana cewa akan abu biyu ne: alal alami, akan raɗaɗi ko ciwo ko zugi ko wani abu da baka so. Wannan shine sharri, sunansa sharri. Duk abin da baka so to sunansa sharri, amma ya zama mai cutarwa. Akwai abin da baka so amma baya cutarwa. Haka ne kuma haka wani ba?
Misalin wannan, yanzu ɗan adam baya son wa'azi. Haka ne ko ba haka ba ne? Baya son wa'azi. Yanzu da za ka je ka samu mutanen da suke rawa, suke kiɗa, sun sa kaset ɗinsu na music, suna cashewa suna, sai ka zo ka ce ga wani kaset mai kyau na kawo shi, sabo ne shi yake, ko sai ka danna masa kira, za ka yi sun kowa ya yi shiru, ci ga aka cire shi. In baka yi hatara ba, wanda ka ce zai ci wani banza ne wannan. Amma sharri ne? Ba sharri ba, abu ne mai kyau. Shi yasa Allah ta'ala ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ba ko menene da kake ki yake kuma sharri ba, ya zama na abun yana cutarwa a asalinsa, to sunansa sharri a lokacin, ko da kana son shi ko da ba ka son shi. Sannan abu na biyu, akwai lokacin da mutum yana son abu amma kuma sharri ba haka ba ne ba. Yanzu mutumin da yake cin dukiyar marayu ya fantamawa yake, ya hau mota, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma ba sharri ne ba? Sharri. Mutumin da zai wawashe dukiyar gwamnati, kaga daɗi yake ji a zahiri abin, in ma ka hana shi cin wannan dukiyar to zai yaƙe ka. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma kuma a lokacin da yake daɗi yake ji, amma sunan abin sharri ne. To ya zama abin da ba ake ƙi ne kuma mai cutarwa. Mutumin da yanzu ya sha magani, mutumin da ya sha magani, malamai suka ce mutum yana shan magani ne da hankalinsa ba da zuciyarsa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka sha magani da hankali dan ka san mai amfani ne, shi yasa zaka, amma zuciyarka ba ta so, zuciyarka ba ta so. To kamar gaskiya ne, za a faɗa maka ita, kai a karan kanka ka san tana da kyau, amma ba ka so. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Shi yasa sai ma da ya ce ai ta'arifin sharri shi ne ce al'alam, abin da yake kamar mai cutarwa, mai zugi, wa ala ma yufda ilayhi, da kuma abin da zai fara, result ɗinsa, sakamakonsa. Misalin mutumin da ya sha poison, yana da daɗi? Ba ya da daɗi. To sannan kuma zai haddasa da ne fitina daga baya, ko dai ya ɓata maka wani organs na jikinka, ko kuma ya yi maka kisa. Kaga abin da result ɗinsa kenan. Ka aikata mummunan abu sannan ka jira sakamakonsa, to wannan shine sharri. An fahimta ko? Mummunan abu sannan kuma da sakamakon abin da zai bayar, to wannan su ake kira sharri. Shi yasa ma malam yake cewa walaysa lahu musamma siwa zalika, ba su da wani ta'arifi da ya wuce wannan mummunan abu da kuma sakamakon da zai bayar, waɗannan su ake kira da sharri. Fashurur, malam ya ce sharruka, hiya al'alam, su ne radadi, wa asbabuha, da abin da suke haddasarwa. Fal ma'asi, da haka ya ce sabo, wal kufru, da kafirci, wa shirki, da shirka, wa anwa'u zulm, da dangoga na zalunci, hiya shurur, to su ake cewa sharri. Ba haka ba ne ba? Kafirci alheri ba alheri ba ne. Shirka alheri ce? Ba alheri ba ce. Zalunci alheri ne? Shi yasa ce anwa, kuma anwa'u zulm iri biyu ko uku. Zalunci na farko shine mutum ya yi shirka. Inna shirka la zulmun azim. Shi yasa sai Allah ta'ala ce wa minhum zalimun li nafsihi. Akwai wanda yake zaluntar kansa, ya tauye kansa daga aikata kyakkyawa. Ba haka ba ne ba? To wannan shine zaluncin da mutum yake yi wa kansa. Zalunci na farko shine shirka da Allah ko? Shine inna shirka la zulmun azim. Ina fata fahimta. Sai zalunci na biyu wanda mutum zai zalunci kansa. Menene farkon aya? Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid ko? Fa minhum zalimun li nafsihi shine zaluncin da mutum zai yi wa kansa. In ma ya tauye wa kansa, ya hana kansa ya aikata alkhairi. Kaga wanda ya zalunci kansa. Ina fata fahimta. Sai zalunci na uku shine wanda zaka zalunci waninka. An fahimta ko? To waɗannan zalunci iri biyu, to waɗannan in ka koma wa Allah zai yafe maka. Amma shi zalunci na uku, to shi wannan sai ka nemi wanda ka zalunce shi sannan ya yafe maka. Kuma irin wannan zalunci shine yanzu ya durme mutane, wanda za mu zo mu karanta insha Allah. Malam ya ci gaba yana cewa wa in kana li sahibiha fiha naw'u ghardin wa ladzati, ko da ya zama ga wanda yake aikata wannan zalunci akwai wani nau'i na biyan buƙata. Yanzu mutumin da ya je fashi da makami ya sato dukiya, ai kaga zai je biya wa kansa buƙata da wannan dukiya. Amma kuma ai zalunci ne sunanta, ba haka ba ne ba? Ya ce wa ladzatin, da kuma daɗi, akwai jin daɗi cikinta. In ka je kai sata, ka saci dukiya ko ka saci kayan gwamnati, Kaga wannan zaka ji daɗi, zaka yi abin da kake buƙata, amma wannan jin daɗin ba shi ke hana a kira wannan abin zalunci ba. To kuma ba shi ke hana a kira wannan abin sharri ba, dan sharri zai cin maka ko mijaran daɗewa da yadda ka ji daɗi. Lakin na hashi wurin, amma wala ya ce wannan dangoga ne na sharri, da annaha asbabun lil alam, domin za ta zama sababi na cutar da za ka samu nan gaba. Wa mufdiha ilayhi, kuma za ta kai mutum zuwa ga sharri. Ka ifda'i sa'irin asbabi ila musabbabatiha, kamar yanda sauran dangoga na sababi suke afkarwa ga sababin. Ba haka ba ne ba? Kamar in ka yi kyakkyawa za ka ga kyakkyawa, in ka yi mummuna za ka yi mummuna. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce fatarabbat al'alam alaiha katarabbat al-maut ala tanawul sumum al-qatilati. Dan goga dai na abin da suke sababawa ga irin abin da mutum yake aikatawa na raɗaɗi, kamar dangoga ne da idan mutum ya sha dafi za su afka masa da mutuwa. Mutum ya sha deadly poison, kaga a ƙarshe dai abin da zai yi shine mutuwa. To idan babu yadda za a yi mutum yanzu ya ɗauki poison ya sha ya mutu a yi mamaki, ko za a yi mamaki? Ba za a yi mamaki. Shi ne ma da ce yadda dai in kai wani abu zai afka maka da sakamako, to haka shi ma sharri ne. In kai irinsa to ka tsaya ka jira sharrin da zai same ka. Da haka ya ce kamar ba za ka sha poison ba kuma ka mutu a yi mamaki. Akwai ban mamaki. Da haka yanzu in ka zalunci wani ya maka mummunan addu'a har ta kama ka, to ya bai kamata a yi mamaki. Don kai ka je ka afkar da abin da zai afkar da wannan sakamako. To don haka in kai wani aiki da ya bayar da wani sakamako ba za a tsaya yi mamaki. Kaga wannan duk tarifi ne na me ake cewa sharri. Yanzu ba za ka je ka kwashi dukiyar mutane, ka yi zalunci ba, ka ci amana, ka yi wannan musiba ta same ka kuma ka dawo ka ce za ka karanta kula sai shi ne ba abin da malam yake so ya gaya maka. Kama fara gane dangoga na sharri gabanin maka nemi tsarin Allah daga gare shi. Sharri ne wanda ake nema Allah ya tsare ka ko ba ya tsare ka. Akwai sharri da bai kamata ka ce Allah ya kare ka daga gare shi ba. Yanzu mutum ne zai yi sata, sai wani ya yi masa barawon, sai ya ji barawon, misali a ce makocin ka ne ka zalunta, ko kuma gaban ka ka zalunci wani, ko kamar jami'in tsaro ya zalunce ka, sai ka masa addu'a, sai ya ce ai addu'a kawai za ta yi tasiri ba. Ko kuma ya kawo kuɗi na masallaci bayan ya yi zalunci ya ce a masa addu'a Allah ya kare shi daga sharrin waɗannan da ya zalunta. Ya tsaya addu'a ta karɓa? Ba za ta yi ba. Ina fata mun fahimta. To ka fara gane menene sharri gabanin ka nemi tsari daga sharri. Ya sharri ne da ake neman tsaron Allah gare shi ko wanda ba a neman tsari Allah kansa. Ba zai yi ka zalunci mutum maka ce kuma ka dawo za ka nemi tsaron Allah daga sharrinsa. Wannan ba zai yi ba. Ina fata mun fahimta. Mala ya ce wala budda, babu makawa, malam yamna'u min sababiyyati mani, in dai abin da sababi bai hana ba, to ba za a babu wani abu da zai hana shi. In dai har za ka aikata sharri, to sababin da zai faru na sharri ba za ka yi hana shi ba. Mu mun fahimta? In dai har baka kame hannunka daga aikata sharri ba, to sakamakon sharrin da zai zo kuma ba za ka yi riƙe shi ba. Ka duba wata ka'ida da Allah. An fahimta ko? Ka'idar da take tattare da sharri, in dai ba za ka hani kanka yin zalunci ba, to sakamakon zaluncin kuma in zai zo ba za ka yi riƙe shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ce fa ma lahum min dunihi min wali. Ta fata fahimta. In har kai fito na fito da Allah, to in musibar Allah ta zo, to fa ma lahum min dunihi min wali, ba su da wanda zai hana wannan abu, wani maliki, ai shine wali, ba su da wani maliki da zai hana musu wannan abin ya faru da su. Maliki shine kar ka aikata. A gane ko? Kamar yadda yanzu ka sha poison sai kuma ka nemi magani, kaga akwai da akwai da in har kana son ka samu wuƙaya, to kar ka sha, shine magana abu kawai. Na fata ku. Malam ya ce wal maqsudu anna hadha al asbab, hadhihi al asbab allati fiha ladhatun ma hiya sharr. Malam ya ce abin da da ake so a fahimta, irin wannan sababi to tana da wani keɓantaccen sharri a tattare da ita, ko da ko tana da daɗi. Mutum da ya samu abu wanda ba ta da ta dace ba, ya ce sha, ya abin da yake so, to kar bai ji wannan daɗin da yake ji kuma shi ma ya ce ba sharri ba ne, a sunansa sharri, kuma sharrin zai zo ya same shi. Allah ya kiyaye. Malam ya ci gaba yana magana akan dangogon abubuwan da suke wato ainihin haddasuwa ga mutane da suke aikata sharri. Ya ce wa hal zalat an ahadin qattu ni'matun illa bi shuhud ma'asiyati.
Akwai wani ma da za ka gani, ai mutum ya samu talauci, ni'imarsa ta gushe masa, ba dangi ne na sharri ba? Sharri ne sunansa. To amma malam sai yake baka magani akan irin wannan matsala. Mutum ne ya yi kuɗi da yanzu kuma sai ya zo ni'imar ta tafi. To shi ne sai malam ya ce, ka taɓa ganin wanda ni'imarsa ta gushe masa ba tare da wata ma'asiya da yake yi ba? Eh? To a nan akwai magana. Allah na iya jarabtar bawa ya bashi kuma ya karɓa, ba dole sai ya yi ma'asiya ba. Amma wannan da yawa, da yawa galiban musiba da take afkuwa ga mutane tana faruwa ne daga ni'imominsu. Kuma idan muka ce ni'ima, ba ana nufin kuɗi ba, kasan shi ɗan adam ya fahimta ni'ima ita sunanta kuɗi. Ya abin da ya fahimta ke. To babu wata ni'ima da Allah zai wa mutum a farko ba ce wace me sunanta, wacce ce babban ni'ima daga cikin dangoga na ni'ima da Allah ya ke mutane?
Ni'imar musulunci.
Lafiya.
Musulmi.
Eh?
Allah ya musulmi.
Mun karanta a tafsirin suratul Hamd, wanda muka jima muna tafsirin ni'ima, shari'a ko na shari'a. Ibn Qayyim ya ce to duk wani dangi na ni'ima dakhilun fi qawlihi ta'ala ihdina siratal mustaqim. Shine na farko, Allah ya shirya ka. In Allah ya shirya ka, to shi ne. Zan ba ku wani misali. Akwai 'ya'yan masu kuɗi da yawa, shaye-shaye da abubuwa marasa kyau da suke yi, wanda duk duniya inda akwai wata inda za a je a ba da kuɗi su shirya, za su iya bayar. Amma Allah ya ƙwace shirya ya hana musu. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ɗauko masu fitina da jidali suke yi. Amma kai kuma ga kanan gidan ko rufin babu, amma Allah ya shirya wa mahaifinka ko ga kunan lafiya, ba ka ɗauko masa magana, ba ka ɗauko masa jidali. To babbar ni'imar sai ya bar duniya. Irin ku ne za ku ɗaga hannu ku ce rabbi gifirli wa liwalidayya wal muslimina wal muslimat. Ai ƙarshen ni'ima ke. Allah ya yi wa mahaifinka ni'ima, yana ƙasa amma kana ɗaga hannu kana cewa Allah ya masa. Da shaye shaye ne yana zuƙar taba da wiwi, ina ma ga lokaci ko sallama ba. Ina fata kun ci ni'ima. Wanda ita ce ni'ima ta farko. Sannan lafiya da kuke gani ni'ima ce. Ka je ka tambayi mai kuɗi irin musibar da yake ciki. Akwai wata gaisuwa da na tafi, wata mata da ta rasu. Ana faɗa cewa ɗanta ya dawo daga Indiya, an yanke masa ƙafafu har zuwa wajen cinyoyinsa saboda diabetes. Mai kuɗi ne, babban mai kuɗi. Kuɗin sai ya masa ba da Allah. Na fata fahimta. Wannan fitina ce da duk suna kuka da ita. Amma kai din da abokin ka ga kanan ku ba da nan ku tashi can a kwanta nan duk tare, kai ka san da Allah yake saka. Ba haka ba ne ba? Matar ka tun kana neman ta ake cewa mai na sama ya ci, ba na ta, me ake cewa? Mai na ƙasa ci ba na tana ba na sama. Amma a haka ta ce tana so. Kaga in ka je sai ka yi haƙuri da ita. Wani lokacin ko da ta ɓata maka rai, in ka tuna irin wannan soyayya da ta nuna maka sai ka yi haƙuri. Ta fata an gane. Shi yasa yawancin matan talakawa, wala akwai macen da in dai ta san cewa in kai kuɗi za ka yi mata kishiya, za ta ce Allah ya dawo mata kai a haka. To wannan shi ne kenan, ba wai an ce ne ba kaɗai ana nufin dukiya ba. A dukiya Allah ya iya ba kuma ya karɓi kayansa. Wannan fitina ce. Don haka dai malam ya ce duk wata ni'ima da za ta gushe wa ɗan adam, ku duba irin ni'imar da muke ciki ta zaman lafiya. Muka samu kanmu ciki ta zaman lafiya, wanda zaman lafiya ma har zuba yake a makwara a inda aka fito. A me ya zuba? Mutum ne zai taso daga wani gari ba a san shi ba. Kawai ya zo, kakanninmu su ce, ya ce, "Salamu alaikum, ni ba ne, ni mutumin kaza ne." Sai a ce, "Madalla, sannu da zuwa." Kai shi masauki. Akwai zauruka, akwai saurayi a lokacin. Kafin bature zo ya koya mana ruwa, mu yi parking space. Eh, mu yi parking space. Wa zai kwana a parking space? Ɗan sai dai mahaukaci. To amma da duk saurayi ne a matsayin parking space. An tanade su ne don baki. Da zarar ya zo ba a san shi ba, a ce shiga, a aje shi, a ba shi abinci kullum, ana kula da shi. Ya zama ɗan uwa ba tare da ya cutar ba, ba a cutar da shi ba, bai cutar ba. Ya gama bakuncin sa kuma ya tafi ƙarasa gaba. Kaga zaman lafiya ya yi. Amma daga lokacin da muka butulce wa Allah daga waɗannan ni'imomin, sai Allah ya jarrabe mu. Hatta yanzu abokin ka ba ka yarda da shi. Dan Aka kawo mana sauƙi, ni'ima ta miji, an fahimta ko? To wannan shi ma ni'ima ne, zaman lafiya da muke cikin sa yadda aka fito ba karaman wato ainihin ni'ima ba ce. Malam ya ci gaba yana magana akan wannan, ya ce fa inna Allah idan an'ama ala 'abdin ni'matin hafizaha alayhi. In Allah ya yi wa bawa ni'ima, to zai kiyaye masa ita. Wala yaghiruha anhu hatta yakuna huwa sa'i fi taghyiriha an nafsihi. Allah ba zai canja wannan ni'ima ba, ba ce shi wanda aka yi wa ni'ima shi zai kai ya kuma wurin kawar da ni'ima da kansa. Amma Allah ba masa ya ce ba zai baka ya bashi. A kai za ka je ka tafi da ita. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yanzu Allah ya maka sutura ne sai ka tuɓe ta. Misalin wannan shine mutum zai je ya yi ma'asiya shi kadai. Misalin wannan shine mazinaci, mutum zai je ya zina da mace, Allah bai tona masa asiri, ya masa sutura, sai zo yana faɗa a majalisa, sai mace ta wuce sai ce ai ai gama da shi ba a gani ke yi to Allah ya gama da ita, ya tona mata asiri. Kaga yanzu ya tube wata sutura da Allah ya masa. Ka je ka yi saƙon Allah a fake, wannan sutura ce Allah ya sutura. Shi yasa a ranar gobe kiyama za a zo da wani bawa ya yi laifuka wanda mutane ba su sani a nan duniya ko akwai wanda zai ta sa Allah ya gama, Allah ya rufa masa asiri. To ranar gobe kiyama idan aka je sai Allah ta'ala ya sa shamaki tsakanin shi da shi, shi ake kira da gafura. Wato sai Allah ya sa sutura tsakanin shi da shi. Sai ce Allah, kana duniya kayi kaza, kayi kaza, kayi, ana cikin faɗi ce Allah ya isa dan na aikata. To sai Allah ta'ala ya ce to a duniya ne na kiyaye ka, ba wanda ya san kai, na rufa maka asiri. To a nan ma na kiyaye ka kuma na rufa maka asiri kuma na gafarta. Sai mutum ya je aljanna. To irin waɗannan da suke zuwa suna cewa sun yi kaza, sun yi kaza, ba sa jin kunya tsoron kowa, ba sa jin kunya kowa. Ga musu da ta'addanci. Da in suka je a ranar gobe kiyama, sai Allah ta'ala ya ce a ranar gobe kiyama kayi kaza, kayi kaza, sai ce a gaskiya shi ke da. Kaga matsala ta musu. A ranar kiyama ma mutum sai ya musu, sai Allah ya ce ok, to shi ke tun da ka ce mun ce kayi, ka ce baka yi ba, to izan ha huna nuqimu alayka shuhud. Yanzu za mu kafa maka hujja, za mu zo maka da evidences da witnesses. Sai Allah ta'ala ya ce duk gabar da ta yi laifi ta yi bayani. Shine ma'anar al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kowace gaba sai ta bayani, kuma kowa yana ji ba tare da an rufa masa asiri ba. Ya ce baya buƙata. Allah ya rufa masa asiri a duniya, ya cire wannan hijabi da rufe asiri. To wannan shine malam ya ce to mutum shine sababin jayi ni'imar da Allah ya masa. Shi zai kai ko ya komo har ya ga cewa ya tuɓe wannan ni'ima din da Allah ya masa. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Idan Allah ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai canja wa abin da yake ga mutane na ni'ima ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da yake a wajen su na ni'ima din. Wa idza arada Allah bi qaumin su, a lokacin da suka canja wannan ni'ima din, to sai Allah yake faɗa maka sakamakon abin da zai faru. Menene asu? Yasa sai ce wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda. A wannan lokacin in suka baddala ni'imar da aka yi musu, ko to sai Allah ta'ala ya zo musu da abin da yake ake kira da asu. Don haka shi yasa sai Allah ya ce wa ma lahum min dunihi min wal, ba su da wanda zai canja musu wannan fitina ɗin idan ta zo musu. Shi yasa Allah ta'ala a cikin wani yake cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Duk inda Allah ta'ala ya faɗi irin waɗannan abubuwa sai kaga cewa ya bayi ni'ima suka zo suka canja da ire-iren wannan. Akwai mutumin da za ka gani yanzu a makure, a takure, a naɗe, amma wallahi mutumin banza ne in dukiya ta zo. Ba haka ba ne ba? Za a ga wannan tawali'u da kankan da kai, amma in dukiya ta zo ya miƙe, Allah za ku gane wallahi. Yasa akwai wani hadisi da ifi da yake cewa ni na fi sanin bayi da haka wanda ka gani talaka to shi ya fi alheri gare shi, wanda ka gani mai kuɗi shi ya fi alheri gare shi. Da talakan nan zan buɗe mai ni'ima, dukiya ta zo, to in ya zanzare ma ya shege sai wanda bai samu dama. To kaga sai ta zama matsala gare shi. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Idan adam ya wuce gona da iri, in dukiya ta zo hannunsa, wallahi wasu da ke gani na takura bayan Allah rashin kuɗi ne. Da kuɗin sun zo kuma sai ga an buɗe wa ma'asiya ko ba ta ko'ina, komai sai ya yi, duk ɗin shegen da ka sani ba sai ya yi masa. To Allah ya shi ne. Wasu ya kusa da sun kawo da karatu kuma ana nuna mun cewa lokaci ya kusa. Malam ya ci gaba yana cewa kamar da Ibn al-Jawzi a cikin littafin sa Saidul Khatir, an gane, a shafi na 39 zuwa na 40, yake karanta mana irin waɗannan masail da yake cewa fara'aitu kathiran minan nasi fi wujuhihim kal adad. Yace na ga wasu mutane da yawan su fi wujudihim, a cikin samuwar su, kal adad, kamar ma babu su, kai ka ce ba sa yin komai da aka ce su zo su yi ibada. Misalin da za mu yi a nan wajen yanzu, mu da muke cikin masallacin nan, mu kaɗai ne Allah ya halitta? Ba mu kaɗai ba ne. Ya ce fi wujuhihim kal adad, inda ake so su zamo ba masa wa'ana ba su zo inda ya kamata a ce sun gode wa Allah, suna ci wani shashanci. Ya ce wal na ya ce la yatasaffaquna adillatil wahdaniyya, ba sa daidaituwa akan tafarkin da Allah ta'ala ya dora su. Allah madaukakin sarki ya ce su yi kaza, ba sa yi. Wala yanzuruna fi awamirillahi ta'ala wa nawahihi, ba sa dubawa a cikin abubuwan da Allah ta'ala ya ce kar su yi da wanda ya ce su, ba ruwansu, abin da suka ga dama shi suke yi. Bal yajruna ala adatihim kal baha'im, suna yin al'ada su yadda suka ga dama, kai ka ce dabbobi ne. Wani mutum in ka ga yana wani wala ka ce dabba. Shi ne ma da ya ci gaba da yana magana akan irin musibu da suke samuwar mutane. Ya ce fa in wafaqa shuru'a maradahu, in shari'a ta yi daidai da abin da suke so to za su yi, wa illa ya bata daidai da su ba, fa mu'amalahu, to za su yi abin da suke buƙata ala agradihim, akan bukatun su, ba abin da ya dame su. In shari'a ta yi daidai da al'amuran su, kamar Yahudawa, abin da ya musu daidai za su yi, wanda bai musu daidai ba ba za su yi ba. Wa ba'da husulul dinari la yubaluna, in dai ba neman kuɗi ba abin da ya dame su. Yanzu ka duba manya, in ana magana akan abin da ya shafi shari'a ba ruwan su, ba abin da ya dame su. Yare za a yi tattalin arziki kawai. Eh, ba haka ba ne ba? Yanzu ka duba cire subsidy, kaga abu ne mai sauƙi, sai aka yi fit aka zara. Amma a kawo sassabci, har yau zama ake kwamiti kala kala, har yau ba samu sassabci ba. Amma da za a cire subsidy ba kwamitin da aka nada, ko akwai kwamitin da aka nada? Haka kawai aka yi sun aka jaye shi ba tare da kwamiti ba, ba tare da process ba, wani abu. Amma yanzu ya za a sa mutane sauƙi, kwamiti kawai ake nadawa, har yau ba kai cikin ba gashi ba. To haka wasu in dai abin da yake bukatun su ne, to wannan babu wahala, za ka ga an zo an samu. To irin wannan malam ya ce shi yasa ɗan adam fitintinu da sharrika suke faruwa da shi. Ya ci gaba yana cewa wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. A ƙarshe me yawa? Fa kafarat bi an'amillah fa azaqa Allah. Wanda kai ka ce wannan ayar akan mu sauka. Ya Allah ya buga misali da wata alƙarya kanat aminatan, ta kasance cikin aminci, cikin nutsuwa. Can ba a magana insecurity, ba a ma san shi ba. Sai dai in ka buɗe rediyo a lokacin, shi yasa zaka ji ana cewa BBC mai bakin labari. Taken da muke mata kenan a lokacin, dan ba mu san waɗannan abubuwan da ake ba. An kashe, daga an mutu sai an kashe, ba haka ake cewa ba? BBC mai bakin labari, daga an mutu sai an lalace. Dan mu a lokacin ba mu san waɗannan fitintunu ba, an kashe kaza, an yi waye, wala wannan abu kawai shirin fim ne mu a wajen. Amma yanzu ba. Shi yasa yake cewa aminatan mutma'innatan, tana cikin nutsuwa, hankalin ta kwance. Amma yanzu ka kalli ko hankalin sa ba kwance ke ba, ko hankalin sa ba kwance ba. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinta yana zo mata ta kowace fuska, ragadan, ba tare da tawaya ba. In kai noma ka samu albarka, ka yi kasuwanci ka samu albarka. Amma yanzu ba, babu albarka din ma an ce. Fa kafarat bi an'amillahi, sai ta kafirce wa dangoga na ni'imomin Allah, ba ma ɗaya ba. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata wato libasal ju'i. Ka duba yadda Allah ya ta'ammulin ayar, kamar mutumin da aka sanya wa sutura, libasal ju'i, wato tufa, at-talabbus, wato cuɗanya, ya zama ma abin ya zama fatan ta yadda ba ma iya cirewa. Aka sanya mana yunwa. Ka duba yanzu yadda yunwa ake tafiya. Duk wani ɗan siyasa yanzu da zai bayar da abinci.
Bima kanu yasna'un, dangane da abin da suka kasance suna kururuta da ayyukansu. Ka duba inda Allah ta'ala ya rufe farkon, wato murfin aya ce bima kanu yasna'un, dan abin da suka kasance suna aikata. Sai Allah ya dandana musu yunwa da kuma tsoro, yunwa da kuma tsoro. Duk ba haka muke cikin ƙasa ta zama da cewa yanzu hammin mutum abin da yake buƙata a tashin shi abincin da zai ci, babu wanda ya wadatu yanzu da abinci. Ai an samu matsala a ƙasashe irin na Larabawa. Idan ka shiga restaurant yanzu, kaga abincin da kake sha'awa an zo wa mutum yana ci, zuwa za ka wanke hannu ka zauna. Sallama kawai za ka masa, assalamu alaikum, wa alaikum salam. Ka zauna, sai ka ji ya ce a ƙaro wani abinci. Saboda shi abincin ba shi ne gaban sa, kuma kai ma ba shi ne gaban ka ba. A yunwa ka je yanzu ta kama ka zauna ka ci abinci, ba wai shi ne muradin ka ba. Sannan mutum za ka gani wanda yake sharar titi a nan, sharar titi ba, yana share titi, in ka cire majina kai wannan ka jefar, ya ɗauka ya sa cikin dustbin, shi ne aikinsa. Amma in lokacin cin abinci sai zai shiga restaurant ya ci shinkafa mai kyau da kaza. Shinkafa da in ka ci yanzu, in wani cikin mai ci shinkafa na sai ya ji ya bani labari, ai na ci wata shinkafa. Ita zai shiga restaurant a bashi da kaza, ya sha kuma lemu, ya kama hanya ya tafi. Ya ci kai ko daga shekara sai shekara. Ka dawo zauna ka ci kaza ɗaya kai kaɗai. To daga shekara sai shekara. Ba haka ba ne? Mai bara za a gani ba a masa abinci ba, amma yanzu ba wani mai bara da za ka ba abinci. Ko kai nan ne yanzu ka samu abincin ma aka buƙaci ka ci sai ka karɓa. To kaga lalacewa ke. Wannan ƙasa busasshiya ce, duk ƙasar da ƴan ƙasar suka zama abinci shine muradin su, wannan ƙasa wallahi ta lalace, ko an sani ko ba sani, ko yanzu ko nan gaba Allah sai ta rushe. Sannan ƙasa a ce a yanzu ba za ka iya tashi yanzu nan da ake ciki ba, ka ce kana buƙatar ka je Funtuwa ko ka je Kaduna ko ka je Kano ba, a yanzu ba an rufe tafiya, wannan bala'i ne wannan. A ƙasashe irin ƙasashen da suka ci gaba, musamman ƙasashen da ke da zafin rana, to ba sa yin tafiya sai irin gab da wannan lokacin. Sai ga mutum ya ɗauki iyalinsa da kayan da zai amfani da su a hanya ya sanya a dutsen ya kama hanya. Idan ya tafi irin ƙarfe 2 na dare, dare ya yi masa a cikin daji, to sai ka ga ya fito ya buɗe motarsa ya kunna wato ainihin sautin da yake so, ko karatu ko Qur'ani ko wani abu ko kiɗa, ya buɗe motarsa ya ɗauko gado ya kwanta a gefen dutse ba a cikin jeji, kana wucewa da mota za a gansu. Sun shimfiɗa irin ƙaton tamfaɗin nan da iyalinsu, ba wanda suke tsoro sai dabbobi, su kaɗai suke tsoro. Mutum yana shan shayi, kai ko ana abu da kai haka ba ka ga ya ba, sai dai ka ji ana cinikin ka. Ka ga waɗannan fitintinu, ka duba girman ayan nan, kai ka ce wannan aya akan wata sauka ya. Allah ya kiyashe mu. Malam ya ci gaba yana faɗar irin wannan, ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila, ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, wa law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Duk waɗannan asbab ne suke nuna maka cewa in mutane suka bi Allah, to sai Allah ya ƙara musu ni'ima. Dan mutane Allah ya ba su ni'ima suka butulce, abin da fa zai zo, to sai kowa ya ciji yatsansa, sai kowa ya ciji farce ya yi da nasa. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatayn an yaminin